Masu sauraro, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a cikin wannan tasha Muradin Zuciya TV. Masu sauraro, kada ku manta da ku danna mana subscribe da liking da kuma sharing domin samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗaura. Kausar kashi na 5. Baiwar Allah Mami ta shigo ɗakin mu niki-niki da kayan tsaraba, ta samu gefen ƙaramin gadona ta zauna wanda ke fuskantar na Babu Larai. Ta jima tana nazari na a hankali kamar ranar ta soma gani na. Duk na bi na tsargu, dama an ce mara gaskiya. MK ne ya ce in canza miki ɗaki, ya kamata a raba muku ɗaki ke da Baba Larai, ya kika gani? Kina so ko ba kya so? Hankali na ya ƙara tashi, na yi tsumu-tsumu da ni kafin na yi ƙarfin halin cewa duk yadda kuka zarta a kaina daidai ne. Ta ce to babu laifi, zan sa a gyara miki ɗakin can da nake zuba kaya na kusa da ɗakin Sunur. Ko za ki dinga kwana tare da su? Yaya? Na ce na fi son kwana tare da su ɗin. Ta ce babu laifi, yanzu dai ki je ki fidda masa kayan wanki, anjima mai wankin zai zo ɗauka. Na mata godiyar tsaraba fal, ta ce babu komi. Nike da godiya Kausar, yadda kika tsaya kike kula min da 'ya'ya da zuciya ɗaya, ni ma hakan zan tsaya miki cikin kowane hali. Dadi bai bar Kano ba sai da ya tabbatar na koma ɗakin Sunur da kwana. A satin nan ne muka fara zana NECO, don haka na ɗauki hankali na baki ɗaya na miƙa ga karatuna. Na kuma ƙirƙiro ma kaina hanyar da zan dinga kauce ma haɗuwa da MK a duk weekend ɗinsa. Ta hanyar komawa bayan gida da karatu inda suke yin kiwon fararen agwagin ruwa cikin swimming pool ƙarami da aka tanada musamman don agwagin. Don haka na ci gaba da zana jarabawa ta cikin kwanciyar hankali. Shi ma MK bai ƙara nema na ba. Ko ya neme ni bai ganni ba ne, yana kuma kunyar tambaya oho. Sai dai ni kaina ina yaudarar kaina ne da gangan. Na san ganin shi ya fi min rashin ganin sa salama. Ni kaɗai na san yadda nake azabtuwa a zuci da gangar jiki da soyayyar mijin mami. Mu'azzam Kanti Mu'azzam ne zaune a makekin ofishinsa cikin ma'aikatar NTA Abuja. Tunan aiki ne fal a gabansa, ya kasa cimma komi. Tunanin 'yar mami, yes, tunanin 'yar mami, tunanin 'yar mami ne ya addabe shi. Kada a yi aikin rashin kyautawa, kada a yi aikin rashin dacewa, kada a yi aikin da na sani. Zuciyar shi ta ankarar da shi, amma duk da haka wata kalma na ta yawo a zuciyar ƙirjinsa. Aure, i, yana son auren 'yar mami ko a gobe ne, idan har Fatima Bintu za ta ba shi haɗin kai. Maza sai a bar su. Suka ce, a'a, kar a bar mu, ba mu ba ne muke sanya wa kanmu soyayyar da ba ta dace ɗin ba. Ta kori, sannan idan ku mata kun ɗauki auren wanda ka ji ranka, zuciya da gangar jikinka na matuƙar so ba tare da la'akari da kusancinka da shi ba, ko da matarka ba, a matsayin cin amana, to mu ba mu ɗauka a hakan ba. Ya fiye mana da mu neme su da zina. Babu wanda ya isa ya sanya ma kanshi soyayya, Allah ne yake sawa, shi yake da dasa mana ita har ta yi rassa. Ta yi yabanya ta murƙushe zukatanmu mu daina ganin dacewa ko rashin dacewa. Ya muskuta kaɗan ya yi juyi cikin lallausar kujerarsa. Shi ne zai karanta labaran wannan makon baki ɗaya, amma ya gaza tattara bayanai. Yana tsoron kada rashin nutsuwarsa ya shafi aikinsa da yadda shugabansu yake muhimmanta labarun wannan satin. Yana neman wanda zai fasa wa cikinsa ko ya huta, aƙalla ko bai samu goyon baya ba, ya rage nauyin da ke gallabar zuciyar shi. Ya tabbata bai taɓa faɗawa a irin wannan soyayyar mai takura zuciya ba a kafatanin rayuwarsa. Ya rasa ta inda zai ɓullo wa mami ta yarda da shi, ta amince da hujjojinsa. Yana da hujjojin da zai iya auren ‘yarta a shari'a da addini, sai dai bai san yadda al'amuran al'umma al'ada za ta ɗauki abin ba. Babu ta inda Fatima Binta ta rage shi, amma yana son ƙari, ƙarin kuma ba da kowa ba ne, da ‘yarta. Ina ma Fatima za ta yi mishi wannan alfarmar ba tare da ta ƙullace shi ba, ba tare da ta dube shi da wata fuska daban ba, bayan wadda take dubansa da ita ta miji, masoyi mai amana. She mean a lot to him. Bayan kasancewarta uwar ‘ya'ya da baya da su da baya da yasu a duniya, ita ɗin nagartacciyar matar aure ce, mai kirki, mai addini, abin alfahari ga mijinta, abin koyi ga mata 'yan uwanta, kuma mai son shi tsakani da Allah. A duk sanda ya wannan tunanin ne gwiwarsa take sanyi. Anya mamin ta cancanci wannan sakayyar? Ya kifa kai jikin teburin shi yana mai da numfashi a hankali. He must be a betrayer, a real betrayal. Sai dai kuma yana ji a jikinsa ba zai iya haƙura da Kausar ba, no matter what. Ya riga ya yi nisan da har baya jin kira, bai damu da duk abin da za a kira shi da shi ba. Ya shirya, ya ɗauka, ya runguma da duk wata fuska a al'umma da al'umma ko ita mamin.
Za su kalle shi ko su alakanta shi da ita. Ba zai zauna ya kashe kansa a banza ba, ko ya kamu da ciwon zuciya a karan banza da wofi saboda tsoron ɓacin ran Binta ita kaɗai ranta. Bai kuma ce baya son ta ba ko ta gaza gare shi ta wani ɓangare. Soyayya ce matsananciya daga indillahi, ba daga yin kansa ba. Da ya koma gida ya kira Mami, ya ce ta saya ma Kausar waya. Mami ta ce, "Dalili? Wa take da shi da za ta kira? Ba ta da ƙawaye." Namiji munafiki, Fatima Binta ta furta a zuciyarta tare da kai hannunta ta yarfe wasu matsiyatan hawaye da suka tsatsafo cikin ƙwayar idanunta. A wannan dare Mami bata yi bacci ba, hankalinta a tashe matuƙa. Me take shirin fahimta ne? Me MK ke nufi? Wannan sabuwar kulawa da yake yi wa Lanto ta magani da mecece? Me ke shirin faruwa a idanunta ne? Ba ta da amsa. Ni dai sai na ga Mami da sabon kwalin waya ta iske na ɗaki ina taya Muslim homework. Ta samu gefen gadon Suhuda ta zauna tana wasu 'yan nazarce-nazarcen da ita kanta bata san na menene ba. Na ɗago a hankali ina gaishe ta, ta amsa fuska a sake ta ce, "Ga waya, Lanto." Na ce, "Me zan yi da ita, Mami? Ƙawaye gare ni? Kuma tun da muka ƙare fefa kowace ta kama gabanta, kuma ko adireshin su ban karɓa ba, balle kuma lambar waya. Am antisocial." Ta dage sai na karɓa a hakan, bata kuma ce da ni MK ne ya ce ta saya min ba. Aiki ya kacame ma Mu'azzam Kanti, ayyukan da ke taruwa bai yi ba, don haka a ranar Alhamis ya mai da hankali ya hatta masu gida yake son tafiya. Babu abin da yake matuƙar son ji irin sautin Lanto, ya kuma rasa da yadda zai yi ya tambayi Mami lambar wayar. Ya aje biro a hankali ya kama kanshi da hannun shi na dama, deep in thought. Yaya zai yi ne soyayyar da 'yar Mami ta riga ta riƙa a matsayin 'yar cikinta? Ta daina bai ma Kausar aikin komi, cewa take kin fi ƙarfin wanke-wanke da shara a gare ni. Babbar yaya ce ga 'ya'yana, mai taimaka min wajen hidimar su, tarbiyyar su da kula da su da jin daɗin su, su yi girki tare, su yi shara tare, su yi shawara tare, su tattauna akan matsalolin kowannensu. Ya Allah, ka agaje ni, ka fidda ni da Lanto daga butulci da karya zuciyar Fatima Binta. Bata cancanci wannan ba. A filin Mu'azzam Kanti yake faɗin haka. Don haka ya yi juriya cikin fin ƙarfin zuciya a ƙoƙarinsa na yakice Kausar daga tunaninsa da zuciyarsa. Zai karya zaman lafiya da kwanciyar hankalin da yake samu a gidansa ne kawai muddin Fatima Binta ta fahimci halin da yake ciki. He don't want to break his home. Yana da yaƙinin ita ma Kausar Lanto ta faɗa a kwatankwacin halin da yake ciki a yanzu. Dole ya yi wa tufkar hanci don taimakawa rayuwar Mami, amma ba don yana jin zuciyar, ruhin da gangar jikin sun haƙura da Kausar ba. Ya miƙa tunanin shi ga al'amuran Ubangiji masu ban mamaki. Ubangiji duk yadda ya so haka yake yin al'amuransa. Babu wanda ya isa ya hana shi. In haka ne kenan ba shi da laifi, ba yin kansa ba ne halin da ya tsinci kansa. Ubangiji ne ya assasa masa, bai kuma san yaya zai yi da ƙaddararsa ba. Haka ya dawo gidan a wannan satin sukuku da shi. Duk irin shirin da Mami ta yi domin tarbarsa, kalailaye jiki, gida, toilet, ingantacciyar cima wadda ko a hostel albarka, tura yara da Lanto lesson don kar su dame shi, ingantacciyar tausa mai warware jijiyoyin jiki da gusar da gajiya, bata burge shi ba, bata tafiyar da damuwar da yake ciki ba. In faranta min kike son yi, Fatima Binta, ki bar ni na auri abin da raina ke so don samun tabbatacciyar natsuwa. Haka ya ce can a ƙarƙashin ransa. Sai da Mamin ne zaune a falo. Shi a kishingiɗe cikin kujera, ita a zaune daidai santala-santalan ƙafafun shi. Huda, Muslim da Nur suna gaba kamun in maro musu baya, duka su biyu suka ɗiba. "Welcome, Daddy," suka ruga a guje suka dabaibaye shi. Hankalin shi na kaina a sadda na tsuguna nake yi mashi barka da zuwa. Ƙoƙarin kau da kai yake kar mu haɗa ido, balle kuma ni da nake jin ina ma ƙasar ta tsage in shige don tserar da kaina daga kaifafan idanun Mami, waɗanda ba ni kaɗai suka razana ba har ma da shi kanshi. Ba ni da zaɓi banda na kwashi matacciyar gwiwata da jiƙaƙƙiyar ƙafata in doshi ɗaki. Soyayya ba ta taɓa ɓoyuwa no matter what, a ƙwayar idanu ne, a gangar jiki ne, a baki ne ko a hanci wajen shaƙar numfashi, a reaction ne ko a emotion. Haƙiƙa mun tabbata ƙasurguman maciya amanar Mami. Bai fasa ba, ai namiji ne, kunyarsa ragagga ce and he is selfish by nature. Suna bisa tebur domin cin abincin dare ya dubi Muslim. "Kirawo Aunty Kausar ta zo ita ma a ci abincin da ita. Daddy na kiran ki, Aunty Kausar."
Wata iriyar matsananciyar faɗuwar gaba ce ta same ni mai keta zuciya. A sanyaye na tambayi kaina, me yasa daɗin ya damu da ni yanzu? Kada dai in ce abin da ke damuna shine ke damunsa. Idan haka ne, mun kyautawa Fatima Binta, dole ni ma in yi wa tufkar hanci ta hanyar cewa ka ce sai an zuma zan ci. Ba ni tare da yunwa. Muslim ya sake dawowa. Mami ta ce ki zo, kamar in ce wayyo Allah. Ko kallabi ban ɗaura ba saboda gigicewa na bi bayan Muslim. Kai da gani na ka san babu nutsuwa ko ƙanƙanuwa a tare da ni. Ban san sadda na zube a gabanta ba. A hankali na ce, gani mami. Komi ma ta fanjama fanjam, in ji 'yan magana. Ba ni da ilimi, ba ni da sani, ba ni da tsimi, ba ni da dabara, sai abin da Allah ya hukunta a gare ni. Iyakaci mami ta kore ni in ta fahimci ina son mijinta, ƙarshen ta kenan. Ta riga ta bani tsarin rayuwa, tushen ilimi, zan iya karɓar rayuwar a duk yadda ta zo mini. Ban iya na ɗago na haɗa ido da MK ba, wanda ke cin abincin cikin sukuni da kwanciyar hankali, wanda na alaƙanta nan take da ganin Kausar da yayi. Daddy ya ce ki dinga joining ɗinmu, ki daina ta tsawwala wa kanki zaman ɗaki. Ni na lura ma wani ba daidai kike ba, what's wrong? Na girgiza kai babu amsa, don ni ma ɗin ban san abin da ke damun nawa ba. Ban da zaɓi banda in hau tebur feeling somehow a betray. Na sanya serving spoon ina ɗibar abincin daga cikin warmers waɗanda na tabbata babu inda zan kai shi. Haka muka tsantsakari abincin daga ni har ita. Uffan MK bai ce mana ba. Muskili ne na ƙarshen ƙarshe mami yar bokon zamani. Tunda ba za ku buɗe baki ku furta ba, na daɗe da gano ku, bari in bi ku in ga iya gudun ruwanku. Abinda kowannenmu ya fahimta daga gare ta kenan. Don haka shi ma MK a ɗarare ya aje cokali ya miƙe, ko sashen da nake bai kalla ba. Ya koma cikin kujerar falo ya kishingiɗa hankalin shi akan zaɓen tashar talabijin ko zaɓen mata za a ce tsakanin Fatima da ‘yarta. Oho, shi ya bar ma kansa sani da zuciyarsa. Ni ma miƙewa na yi jiki a saɓule na nufi hanyar ɗaki. Jikina ya bani mami bin mu take da kallo daga ni har shi. Mace ma'abociyar ilimi da aiki da hankalinta, dukkan da al'amuran nan na ci mata rai, na dunƙule mata a ƙahon zuci. To amma ya za ta yi da mu? Kowannen mu mahaukaciyar tsumagiyar soyayya ta fyaɗe shi, mugun fyaɗe kuwa. Duk hukuncin da za a yi mana a yi mana, ai dai ba mu furta ba, don haka ba ta da hujjar cewa soyayya muke ko jin nauyin juna. Tunda a da can ai ba ma shiri, ta kuma lura tun dawowarta daga Dubai ne al'amarin namu ke neman sauya taku. Ni dai na tabbata bani kuma da shakku akan rantsuwata, na rantse ko zan mutu ba aure, ko soyayyar za ta kashe ni, ba zan taɓa auren MK ba. Domin mami uwa ce a gare ni, uwar ma irin mami. Idan har zan auri MK, ashe kuwa zan auri baffana Jibril mai rasuwa da kuma mijin mahaifiyata ke aure. Duk yadda ya yi don ya wanke zuciyar mami da matsananciyar soyayya a wannan daren, maman ta bijire ta ƙi ba da haɗin kai, abin da bata taɓa yi ba ko da wasa. Lallashi na duniya, ban baki na duniya, kwantar da kai na ƙarshe ga macen da ake matuƙar so Mu'azzam Kanti yayi ko a jikin mamin. Sati guda we are not together, alhalin kin san ke kaɗai gare ni. Mami, ki taimaki mijinki mai ƙaunar ki. Binta, ƙauna Mu'azzam wace iri kenan? Ta faɗa cikin matsanancin kuka wanda a yau ya fasa sirrin da ke zuciyarta. Kada ka maida ni mahaukaciya mana, na ganka sanda kake lalube min waya ka ɗauki lambar Kausar, haka ne ko ba haka ba ne? Ba haka ba ne, ke dai kawai tsarguwa kika. Yau ne na fara taɓa maki waya? Laifin mami na yi miki ne at all? Binta, ban sani ba. Ba na son sani. To bari in gaya maka abin da na daɗe da sani. Ka gurɓata min ya da soyayya, ka hana ta sukuni, kana son ruguje min ginin da na shekara da shekaru ina yi a kanta. Ido baya ɓoye soyayya, no matter what. To haka reaction and emotion, you are in love Ibrahim, sunan da bata taɓa kiran shi da shi ba. Important love kuma. Tunda zaka haɗa mu ka aura ne, tunda zaka haɗa maka aura ne, shine abin da ban sani ba, nake kuma son in sani. In haka ne, ashe zaka iya auren Huda. To nagode, nagode Mu'azzam. Ya ƙoƙarin kamo hannunta ta fiske, ya kai mata runguma ta goce, ya kai mata kiss ta hankaɗe shi. Tsakanina da kai Ibrahim sai Allah ya isa. Bata yi aune ba ta ci saukar wani wawan mari akan lallausar kuncinta. Jinta da ganinta suka gushe na wucin gadi. Ta kai hannu za ta rama, wata zuciya ta ce a'a. Ta sauke hannun ta kasa a hankali. Ganin haka kuma ya kamata ya kama ta ya kankame da ƙarfi. Dukkaninsu nishi suke yi saki a jikin junansu kamar waɗanda suka yi gudun mita 1000. Duk yadda ta yi Don ta ƙwace kanta ta kasa, ƙarfin ba ɗaya ba. Sai ta sa kuka, kukan da take ta daɗe tana hana kanta yi akan ɗa namiji. Ya sassauta riƙon da ya yi mata cikin ƙirjin shi irin na Larabawa, Larabawan Casablanca. Zuwa lokacin ta soma nutsuwa, ba komi ta samu ta furta masa abin da ke cikin cinta a zuci. Ki gaya min me na yi wa 'yar taki a soyayyar? Idan na yi zan ce na yi, idan ban yi ba zan ce ban yi ba. Akan me za ki yi min Allah ya isa akan laifin da ban sani ba? Ki kira ta ki tambaye ta cewa na ina son ta. Mace mai rauni da saurin yarda da mijinta, a hankali ta soma yarda da daddaɗan kalamansa gami da azabbabbiyar soyayyar shi. Sai ta soma tunanin lalle laifin na Kausar ne, tunda ita ce mai tsananin jin nauyin shi. Jin nauyi kuwa alamun so ne. In haka ne kuwa za ta iya karkato da zuciyarta a hankali zuwa karatu. Har yanzu tana cikin shekaru na ƙuruciya, in her teens, bata isa a kira ta mace ba. To masu sauraro, a nan za mu dakata. Ni ma.